Tsohon shugaban ƙasa Janar Yakubu Gowon ya bayyana sabon bayani kan juyin mulkin da ya kifar da gwamnatinsa a shekarar 1975, inda ya ce ɗaya daga cikin manyan jami'an tsaronsa kuma amintaccensa, Janar Joseph Garba, ya taka muhimmiyar rawa a kifar da mulkinsa. Gowon ya bayyana haka ne a cikin sabon littafin tarihin rayuwarsa, inda ya ce abin da ya girgiza shi matuƙa kasancewar Garba na daga cikin mutanen da ya fi kusanta da su tare da dogaro da su a harkokin tsaro da kuma shugabanci. Ya ce bai taɓa tsammanin cewa mutumin da yake ɗauka tamkar amini zai shiga cikin shirin juyin mulki ba. A cewarsa, juyin mulkin ya same shi ne a cikin mamaki a lokacin da yake wata ziyara a ƙasashen waje, abin da ya hana shi damar tunkarar lamarin ko kuma daƙile abin da ke faruwa daga gida. Idan ba a manta ba, tarihin siyasar Najeriya ya riƙa ɗaukar Janar Yakubu Gowon a matsayin ɗaya daga cikin shugabannin soja masu muhimmanci, musamman saboda rawar da ya taka a lokacin yaƙin basasar Biafra a shekarar 1967 da kuma 1970, da kuma zamanin sake gina ƙasar bayan yaƙin. Janar Yakubu Gowon ya hau mulki ne a shekarar 1966 bayan juyin mulkin soja da ya kawo ƙarshen gwamnatin Janar Johnson Aguiyi. A wancan lokaci, Najeriya na cikin rikicin siyasa mai tsanani da rabuwar kai, wanda daga baya ya kai ga ɓarkewar yaƙin basasa. A lokacin mulkinsa, Gowon ya jagoranci ƙasar cikin yaƙin Biafra, wanda ya ɗauki tsawon shekaru 3 daga 1967 zuwa 1970. Bayan nasarar kawo ƙarshen yaƙin, ya yi shahararren bayani da ya ce, "Babu mai nasara, babu wanda aka ci," domin ƙoƙarin haɗa kan 'yan ƙasa da kuma dawo da zaman lafiya. Bayan yaƙin, gwamnatinsa ta fara aikin sake gina ƙasa da kuma dawo da zaman lafiya, tare da yin alƙawarin miƙa mulki ga fararen hula. Sai dai wannan alƙawari ya ɗauki lokaci mai tsawo ba tare da cikawa ba, lamarin da ya fara haifar da rashin gamsuwa a cikin rundunar soji da kuma al'umma. A cikin shekarun da suka biyo baya, an fara zargin gwamnatinsa da jinkirin sauya mulki da kuma wasu matsalolin gudanarwa, wanda rashin jin daɗi ya ƙara ƙarfi har zuwa shekarar 1975, lokacin da aka shirya yin juyin mulki. A ranar 29 ga watan Yuli, shekarar 1975, wata ƙungiyar hafsoshin soja ta yi yunƙurin juyin mulki na lumana yayin da Gowon ke halartar taron Ƙungiyar Haɗin Kan Afirka (OAU) a ƙasar Uganda. An sanar da kifar da gwamnatinsa ta rediyo daga hannun Kanar Joseph Garba. Bayan nasarar juyin mulkin, an naɗa Birgediya Murtala Ramat Muhammad a matsayin sabon shugaban ƙasa, tare da Birgediya Olusegun Obasanjo a matsayin mataimaki. Sabuwar gwamnatin ta yi alƙawarin gaggauta kawo sauyi, yaƙi da cin hanci da rashawa, da kuma dawo da mulkin dimokuraɗiyya. Daga cikin waɗanda aka danganta da juyin mulkin akwai Murtala Muhammad, Olusegun Obasanjo, Joseph Garba, Theophilus Danjuma da wasu manyan hafsoshin soja. A ƙarshe, juyin mulki na 1975 ya kawo ƙarshen mulkin Gowon bayan shafe kusan shekaru 9 a kan mulki, tare da buɗe sabon shafi a tarihin siyasar Najeriya ƙarƙashin mulkin soja na Murtala Muhammad. Shin me kuke ganin ya fi jawo kifar da gwamnatin Gowon a shekarar 1975, rashin cika alƙawarin miƙa mulki ne ko kuma matsalar amana a tsakanin manyan hafsoshin soja? Za ku iya bayyana mana ra'ayinku a sashen bayyana ra'ayi, wato comment section. Ƙarshen rahoton kenan, Abdullahi Isa Aliyu, Aminci TV.